An naɗa wasu daga cikin malaman addinin Musulunci a matsayin waɗanda za su jagoranci yaƙin neman zaɓen Ahmad Bola Tinubu a ɓangaren Musulmai. Amma ba a ga sunan Sheikh Sani Yahaya Jingir a ciki ba. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin tagwayen tashoshin nan namu, wato Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV, inda muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi mata da maza, magungunan ƙara ni'ima na sanyi da kuma kisa da kisisina da dabaru na zamantakewa don ki ƙara shiga zuciyar SOK ɗinki, kai ma ka ƙara shiga zuciyar SOK ɗinka. Sannan muna duba ga abubuwa da ke faruwa na yau da kullum a cikin wannan duniya ta Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta yau ma hakan take. Amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, idan yau ne kawo ziyarar ku ta farko a Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV, to da Allah a daure a yi mana subscribing, a yi mana like, a yi mana share, a yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa, inda da zarar mun ɗaura sabon abu za a sanar da ku kai tsaye, zai zo gare ku. To yanzu za mu shiga cikin shirin kai tsaye. An naɗa wasu daga cikin malaman addinin Musulunci guda biyu a matsayin waɗanda za su jagoranci yaƙin neman zaɓe a ɓangaren malamai na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dangane da tazarcen da yake buƙata. Waɗannan malamai da aka naɗa su ne: akwai Sheikh Halliru Maraya daga Kaduna, akwai kuma Sheikh Aminu Usman wanda aka fi sani da suna Abu Ammar. Waɗannan su ne malaman da aka naɗa a cikin malaman addini kenan domin janyo hankalin musulmai wajen ganin cewa an zaɓi Asiwaju Bola Tinubu a tazarcen da yake son ya yi. To a abin dubawa kuma a nan, kamar yadda ake ta raɗe-raɗin cewa ba a ga sunan shi Sheikh Sani Yahaya Jingir ba, kamar yadda ya ƙaurin sunan zaɓen cewa a yi Muslim Muslim, a zaɓi Tinubu da shi da Kashim Shettima. To ba a ga sunansa ba a cikin waɗanda aka sa a cikin malamai. To wannan shine ya janyo ana ta cece-kucen cewa to ya haka, yaya abin yake ne? Ba a zaɓe su ba, sai waɗanda ma ba a cika jin sunansu ba, ba a cika jin suna magana ba a kai, sai su aka zaɓa. To yaya kuke ganin wannan dambarwa? Kuma za ku iya faɗa mana ra'ayoyinku da yanda kuke gani a sashenmu na faɗar ra'ayi. Shin yaya kuke ganin wannan abu ya kasance? Ko kuma me kuke ganin me ya janyo ba a sa Sheikh Sani Yahaya Jingir a ciki ba, ko kuma me dalilin da ya sa aka saka shi Sheikh Halliru Maraya da kuma shi Sheikh Aminu Usman da aka fi sani da suna Abu Ammar? Muna jiran ku a sashen faɗar ra'ayi. Ku mana comment, ku mana share, ku mana liking, ku mana subscribing, kuma ku yaɗa mana wannan bidiyon kun ji daɗin sa domin waɗansu ma su amfana. Muna godiya da kallon shirin Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV dukansu a YouTube channel, sannan ku kalli shirye-shiryenmu na baya da muka yi masu matuƙar amfani ga ɓangaren mata da ma mazan baki ɗaya. Mu kasance da ku.